الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna bayani akan aƙidu ko kuma jahilcin 'yan tatsine. Idan ba ku manta ba, muna cikin ijima'i sama da guda 100 na malaman duniya da 'yan tatsine suka saba ma. Musulmin duniya daban, su daban, su sun sha daji saboda jahilci. To a yau insha Allahu muna ƙoƙari mu ga wato mun ida da ijima'in nan sama da 100. Za mu tashi ijima'i na 132, kuma banda wannan 132 can mun karanto 25 daban. Idan muka haɗa, ka gani ga 25 ga 132. Wa ajma'u anna ziyarata quburil anbiya'i was salihina li ajli talabil hajat minhum aw du'aihim wa iqsami bihim ala Allah ta'ala, aw zanna anna الدعاء أو الصلاة عند قبورهم أفضل منه في المساجد والبيوت، أن هذا ضلال مبين وشرك وبدعة. Wato malamai suka ce an yi ijima'in malaman duniya cewa tahiya ziyara a wajen kaburburan annabawa da kaburra na salihai domin neman biyan buƙata, domin a yo ɗauka ko a yo bakance daga gare su, ko kuma domin roƙon su du'a'ihim, ko kuma roƙon su kaburran. Mutum ya zo marmakin ya roƙi Allah ya riƙa roƙon kaburburan da kansu, ko kuma domin yin rantsuwa da Allah a wajen wato kaburburan, ko kuma tsammanin cewa yin addu'a ko sallah a wajen kaburburan ya hi mutum ya tahi ya addu'a ko sallah a cikin masallatai ko cikin gidaje. To malaman duniya sun yi ijima'i akan duk wanda ke da irin wannan aƙidar, to hadha dalalun mubinun wa shirkun wa bid'a. Malaman duniya sun yi ijima'i cewa wannan bata ne mabayyani, kuma shirka ne, kuma bid'a ne. Ijima'i na 133: wa ajma'u ala anna man ittahama Aishata radiyallahu anha bima bara Allahu minhu annahu kafir. Malaman duniya sun yi ijima'i cewa duk mutumin da ya tuhumi wato uwar muminai Aisha, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ya kuskura ya tuhume ta, ya zarge ta da abin da Allah ya tsarkake ta da shi, to cewa wannan mutum kafiri ne. Litakadhibihi li khabarillahi ta'ala. Me yasa ya zama kafiri? Saboda ƙaryatawa da yayi da zancen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya tsarkake ta cikin Alƙur'ani, shi kuma ya ƙaryata. Ijma'i na 134: wa ajma'u ala anna man kaffara sahabata aw sabbahum ala wajhi al-umum fa innahu kafirun murtad, la'anahu Allah wa ab'adahu wa aqsa. Malaman duniya sun yi ijima'i akan cewa duk mutumin da ya kafirta sahabban Annabi Muhammad, ya kafirta mi sahabban ma'aiki, wannan ya fi shahuwar 'yan Shi'a, ko ya zage su akan huska ta gaba ɗaya, to lalle shi ya zama kafiri, ya yi ridda. Allah ya tsine mai, Allah ƙara nisantar da shi daga rahama. Wannan ijima'in malaman duniya ne.
Wato ijma'i na 135. Wa ajma'u alal imani bi mu'jizatil anbiya'i wa bima sahha wa thabata min karamatil awliya. Malaman duniya sun yi kai ɗaya, sun yi ijima'i da yin imani da mu'ujizoji na annabawa. To, ‘'yan Tatsine akwai waɗanda ba su yarda ba annaba suna da mu'ujiza, da haka suka ce sun ma gano Annabi Isa ashe wai yana da uba, sun ma gano Annabi Musa baya da sanda, wurin ƙoƙarin ƙaryata mu'ujizoji na annabawa. To, ijima'i ne na malaman duniya, idan kana so ka zama musulmi, dole ka yi imani da mu'ujizoji na annabawa da kuma abin da ya inganta na karamomin waliyai. Wannan ijima'i ne. Ijima'i na 136. Wa ajma'u ala anna man qala laysa fawqa al-arshi ilahun yu'bad wala rabbun yusalli lahu wa yasjudu wa annahu kafirun kufrun akbar. Na'udhu billahi min hadhihi al-maqala, wa annahu yajibu istitabah, fa in taba wa illa qutil. Malaman duniya sun yi ijima'i cewa duk mutumin da ya ce a bisa al'arshi babu wani abun bauta da ake bauta ma, wanda ya ce bisan al'arshi babu wani abun bauta da ake bauta ma, babu wani wato ubangiji da ake yin sallah gare shi, to ba ko ake yin sujada gare, to kaga tun daga nan 'yan Kala Kato akwai waɗanda ɗungurungum su sun bar bautan ma gaba ɗaya. Babu sallah ɗin, babu sujada, babu azumi, babu zakka, babu hajji. Annahu kafir. Duk mutumin da ya ce babu wani abun bauta saman al'arshi da ake bauta ma, ake mashi sallah, ake mai sujada, cewa lalle ya zama kafiri, kafircin babba. Muna neman tsarin Allah daga wannan magana mai girma. Kuma wajibi ne idan akwai daula ta musulunci a nemi ya tuba, idan ya ƙi tuba a kashe shi. Ijma'i na 137. Wato, wa zakara Ibn al-Qayyim fi Nuniyya annahu qad ittafaqat kalimatul 500 alimin min ulama'i ahli sunna ala takfir al-Jahmiyya ittiba'u Jahm bin Safwan. Wato, bal wa sarraha ba'dul mutaakhirin bil ijma'i ala takfirihim wa annahum laysu min tawa'ifil millati aslan. Imam bin al-Qayyim ya ambata cikin Nuniya nashi cewa haƙiƙa wato maganan malamai sama da 500, manyan malaman duniya sama da 500 daga cikin malaman Ahlus Sunna na duniya suka yi ijima'i akan kafircin Jahamiyya, 'yan bid'ar Jahamiyya, mabiya Jaham bin Safwan, shi kuma ɗalibin wato abin nan Ibn Dirham, wato abin nan, to shi wannan aƙidar tashi malaman duniya sama da 500 suka yi ijima'i akan kafircin wanda ke biye wannan aƙidai. Kai, har ma malamai mutaakhirai sun yi ijima'i akan kafircinsu, sun ce kawai ijima'i ne, su ba musulmai ba ne. Ijima'i na 138, wa ajma'u ala anna ziyaratal qubur shar'iyya hiya ma kanat bi qasd at-tadhakkur wal i'tibar aw lid-du'a lil mayyit aw bi qasd ittiba'i sunnah, wa ma ada dhalika fa min az-ziyarati al-bid'iyyah. Malaman duniya sun yi ijima'i cewa ziyarar kaburbura Zuwa ziyarar makabarta, kaburbura ta shari'a wadda musulunci yarda ita, ita ce ziyarar da mutum zai je domin nufin ya wa'aztu, ya ta ne domin manufa ta ya samu wa'azi, ta ya samu lura, wato ko kuma domin ya yi ma matattun da ke makabartan addu'a, ko kuma ya tahi da manufa ta koyi da sunna. To duk ziyarar da ba wannan ba, to ziyara ce ta 'yan bid'a, ta bid'a. Malaman duniya sun ijima'i akan wannan. Ijima'i na 139: wa jama'u alal imani bi asma'illahi ta'ala wa ma tadammanatuhu min as-sifati bi athariha al-muta'addinam al-muta'addi. Malamai sun ijima'i, na'am, malamai sun ijima'i akan yin imani da sunayen Allah, wato da kuma abin da sunayen Allah ta ƙunsa, da kuma wato tasirin sifofin. Wannan ijima'i ne na malaman duniya. Abu na gaba, ijima'i na za mu kai ga ijima'i na 141: wa ajma'u ala anna kulla af'alihi wa tashri'atihi wa aqdarihi jalla wa ala laha al-hikma al-azima wal masalih nabila. Malaman duniya sun ijima'i ca dukkanin ayyukan Allah, dukkanin wato ayyukan Allah da abubuwan da duka Allah ya shar'anta da abubuwan da duka Allah ya ƙaddara maɗaukakin sarki, to cewa waɗannan ayyukan ko kuma wannan shari'a ko kuma waɗannan abubuwan da aka ƙaddara akwai hikima mai girma tare da su, akwai amfani mai kyawu tare da su, walghayatul mahmuda, akwai abin da ake so a cimma wanda yake kuma abin yabo, shi yasa Allah ya shar'anta ko ya aikata ko ya ƙaddara. Wa annahu la yaf'alu wa la yashra'u wa la yuqaddiru abatha jalla wa ala. Malaman duniya sun yi ijima'i cewa Allah bai aikata wani aiki ko ya shar'anta wani abu ko shi ƙaddara wani abu akan wasa. A'a, tabbas akwai wata hikima a ciki, ko mun gano ta ko ba mu gano ba. Ijma'i na 142: wa ajma'u ala anna zatillahi ta'ala la tumathilu zawat. Malaman duniya sun yi ijma'i akan cewa zatin Allah baya yin kama da sauran zati na abin halittu baki ɗaya. Zatin Allah bai yi kama da dukkanin wani zati ba wanda ba shi ba. Wa kadhalika sifatahu aida. Malaman duniya sun ijima'i zatin Allah laysa kamithlihi shay wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To haka sun yi ijima'i cewa sifofin shi ma ba sa yin kama da sifar kowane irin abu a duniya. Wa ajma'u ala annaha la tumathilu sifat. Sun yi ijima'i cewa sifofin Allah ba su yin kama da wasu sifofi na wani abun halitta. Domin duk abin da ba Allah ba abin halitta ne, kuma duk abin da ba Allah ba ta halaki ne. Wato ijima'i na 143: wa ajma'u ala ithbatin nari wa azabiha wal janna wa na'imiha. Malaman duniya sun yi ijima'i akan tabbatar da cewa tabbas akwai wuta da azabarta, kuma sun yi ijima'i cewa tabbar akwai aljanna da ni'imominta. Allah ka samu cikin aljannarka da rahamarka, Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Ijima'i na 144: Wa ajma'u aidan ala anna azaban nar wa na'imal janna wa in ittafaqa ma asma'i azabi wa na'imid dunya fil ismi, fa innahu yakhtalifu anhu fil kayfiyyati wal haqiqa, falaysa fid dunya mimma fil jannati illa al asma. Malaman duniya sun yi ijma'i akan cewa lalle azabar wuta da ni'imomin aljanna, wato ko da kaga sun yi daidai da wato sunayen wata azaba ta duniya ko wata ni'ima ta duniya, to ka sani a cikin suna ne kaɗai suka yi kama, suka yi daidai, amma a ni'imar aljanna ta saba da ni'imomin duniya ta hanyar yanda take. Sunan duka ɗai ne. Akwai nama na tsuntsaye a duniya, akwai nama na tsuntsaye a lahira. To wajen suna ne, naman tsuntsaye, naman tsuntsaye, amma wato idan wato kaje aljanna za ka ga wajen sifa da haƙiƙanin yanda naman tsuntsayen yake ba irin na duniya ba ne, wajen suna ne kawai suka yi tarayyar suna. Da haka babu wani abu a cikin duniya daga cikin duk abin da Alƙur'ani ya faɗa a cikin aljanna, sai dai sunaye ne kawai suka yi tarayya. Amma ni'ima aljanna ba irin ta duniya ba ce, azabar lahira ba irin ta duniya ba ce. Allah ka tsare mu. Wannan ijma'in malamai ne akan haka. Ijma'i na 145: wa jama'u ala taqsimil iradati ila kauniyya wa shar'iyya. Malaman duniya sun yi ijma'i akan kasa irada ta Allah cewa akwai kauniya, akwai shar'iyya, wato ƙaddara ta Ubangiji da nuhin shi da son shi, akwai na kaunu, akwai na shari'a. Akwai na kasantowa, wato abin nan na ƙaddara halitta da kasantuwa al'amurra. Tun asali Allah ya ƙaddari abubuwan za su kasance. Akwai kuma irada ta shari'a, don haka la yuhibbul fasad. To wannan shar'iyya kenan, Allah ba ya son ɓanna, to amma kuma shi ya halicci ɓannar. Wannan kauniya kenan. Da haka akwai irada kauniya, akwai irada shar'iyya, akwai ƙaddara kauniya, akwai ƙaddara shar'iyya. Malaman duniya sun yi ijma'i akan wannan. Abu na gaba, ijma'i na 146: wa jama'u ala wujubi bayanil haqqi wa kashafi shubihin za'igina an manhajir rasul wal a'imma. Malaman duniya sun yi ijma'i akan bayyana gaskiya da kore shubha, duk wani ƙura da 'yan bid'a suka amfani da ita akan addini, wajibi ne a bayyana abin da ke gaskiya da kuma kore bid'a, abin nan shubharsu ta azza'igina, karkatattu 'yan bid'a, daga duka wato shubhar da suka zo da ita, a kore ta an manhajar rasul, daga hanyar ma'aiki, a hito da ita ƙarara. Abin mamaki, wal a'imma, wajibi ne a bayyana kurakuran 'yan bid'a da bayyana shubuharsu, a kakkaɓe ta daga hanyar ma'aiki da hanyar a'imma. Ijma'i ne bayyana gaskiya da bayyana kurakuran 'yan bid'a da bayyana shubuharsu da kuma wanke hanyar annabi da wanke hanyar a'imma, jagorori na musulunci. Wannan ijma'i ne. To kaga ɗan Tatsine shi ɗungurungun shi yana ma faɗa ne da hanyar ta annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana faɗa ne ma da hanyar ta jagorori a'imma na musulmin duniya.
Shi kuma ijma'i ne, ba batun ka ce ba a bin hanyar Annabi ba, a'a, wato hanyar a'imma ma dole sai an bi. Kuma idan ka karkace ka kawo shubaha, za a kore ka, a kore ta. Ijma'i ne. Ijma'i na 147. Wa ajma'u ala annahu jalla wa ala yusamma bil khaliqi qabla khalqil khalqi, wa annahu at-tawwab qabla husul adh-dhanbi wa wujud at-tawba min ahad. Malamai sun yi ijma'i sunayen Allah ko can tun dama an ambaci Allah bil khaliqi, mai halitta misali, qabla khalqil khalqi, tun kahin a halicci halittun. Shi dama mai halitta ne tun kahin ya halicci kowa. Sunan shi ne, sifar shi ce. Sunan shi ne alkhaliqu, sifar shi ce mai halitta, tun kahin ya halicci komi da kowa. Wa annahu at-tawwabu qabla husul adh-dhanbi wujud at-tawbati min ahad. Malamai sun ijma'i cewa shi dama mai karɓar tuba ne, at-tawwabu, tun kahin a taɓa yin zunubi, tun kahin zunubi ya taɓa faruwa, kuma tun kahin a taɓa samun ita tubar da kanta daga wani bawa guda ɗaya, shike mai karɓar tuba. Falaisa ba'da khalqil khalq istafada ismal khaliqi, wala bi ihdath abin nan barriya istafada ismul bari. Misali, bai kasance ba sai da Allah ya halicci halittu, yaƙin nan ya samu sunan mai halitta. Haka nan bai kasance ba sai bayan da ya hwarar da dukkanin halittun duniya, sannan ya samu isimin albari, wanda ya ƙagi halitta. A tun kahin ya ƙagi halitta kowa shike da sunan albari, yake da siffa ta bari, ta mai ƙaga halitta. Tun kahin ya halicci kowa yake alkhaliqu, yake kuma mai iya aikata halitta. Bal lahul asma'ul husna was sifatul ulya athabita fil kitabi was sunna. A'a, Allah yana da sunaye kyawawa da sifofi maɗaukaka tabbatattu a cikin Alƙur'ani da sunna. Qabla wujudil muqtadiyatiha, tun kahin a samu abubuwan da waɗannan sifofin suka hukunta. Wato fahuwar rahmanur rahim qabla wujudil marhum. Allah misali, ko can shi mai rahama ne mai jinƙai tun kahin a samu wanda za a yi marahamai. Wa huwa Allahu qabla wujudil ibad. Allah ko can abun bauta ne tun kahin a samu bayi masu bauta. Wa huwa tawwabu qabla wujudil matubu alai. Allah mai karɓar tuba ne tun kahin a samar da wanda za a karɓar tubar tashi. Wa huwa al-ghafuru qabla wujudi ma yaghfaru lah. Allah subhanahu wa ta'ala wato mai gafara ne tun kahin a samu wanda za a magafare. Wa huwa al-qahiru, wato wa huwa al-qahiru qabla wujudil maqhur. Allah dama mai rinjaye ne tun kahin a samu wani wanda za a yi marinjayen. Wa hakaza fi sa'ir asma'ihi wa sifatihi. To haka za ka yi ƙiyasi da gaba ɗayan irin wannan a cikin gaba ɗayan sunayen shi da sifofin shi. Fantabih li hadha fa innahu muhimmun jiddan. Ka mai da hankali ga wannan bayanin, yana da muhimmanci ƙwarai. Da haka nan, wato ijma'i na 149, wa jama'u ala annal jinna mukallafuna wa innama waqa al-khilaf fi ba'd anwa'i takalif. Malaman duniya sun yi ijma'i cewa aljannu Su dai aljannu abun kallafa ma shari'a ne kamar mutane, su ma an kallafa musu bautan Allah. To wannan ijma'i ne. Inda aka yi saɓani, inda saɓani ya auku shine a cikin wasu kalolin takalif, wasu kalolin ibadodi. Wato ijma'i na 150, wa ajma'u ala annal kafira minhum yadkhulu an-nara wa ikhtalafu fil mu'min minhum, wa sahihu annahu yadkhulu al-janna wa yatamatta'u bima yatamatta'u bihi al-ins. Malaman duniya sun ijma'i cewa kafiri daga cikin aljannu to lalle ho zai shiga wuta, babu saɓani. Inda suka yi saɓani a cikin mumini na aljannu, shin shi ya shiga aljanna ko ko dai ni'ima da aka mashi shine sakamakon shi a ƙyale shi bai shiga wuta ba? Malam yake ce abin da yake inganci shine shi ma zai shiga aljanna ya ji daɗi kamar yadda mutane ke shan daɗi. Ijma'i na 151, wa ajma'u ala anna atfalal mu'minina ma'a aba'ihim fil janna. Malaman duniya sun yi kai ɗaya cewa 'yan ƙanƙanan yara da suka mutu 'ya'yan muminai, to za su kasance tare da iyayensu a gidan aljanna. Ijma'i na 152, wa ajma'u ala annal mala'ikata majbuluna ala ta'ati Allah ta'ala fala ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Malaman duniya sun yi ijma'i cewa su wato annaba, su mala'iku, to kaga ina 'yan Tatsine masu cewa ma babu mala'ikun. To malaman duniya sun ijma'i akan cewa su mala'iku dama an ƙera halittarsu, an tsara halittarsu akan yin ɗa'a ga Allah. Da haka su ba sa saɓa ma Allah ko kaɗan, suna aikata abubuwan da aka umarce su ne. Ijma'i na 153, wa ajma'u ala ithbati ma thabata bihi an-nass min asma'ihim wa a'malihim wa sifatihim. Malaman duniya sun yi ijma'i akan cewa su dai mala'iku, to lalle ne wato a tabbatar da abin da ya tabbata na nassi daga sunayensu. Karka ƙirƙiro ma wani mala'ika wani suna sai wanda Alƙur'ani ko sunna suka ambata suna ne da sifofin shi. Karka kuskura ka jingina ma wani mala'ika wata sifa sai in Alƙur'ani ya jingina mai ita ko kuma sunna. Wa annahum a'dadan ghafira la yuhsihim illa Allah. Kuma malamai sun ijma'i cewa su fa mala'iku wani irin adadi hake gare su mai girma, masu yawa ne mala'iku, ba wanda ya san yawansu sai dai Allah. Wannan duka ijma'in malaman duniya ne. Shi kuma ɗan Tatsine ya ce babu ma mala'ikun. Wa ajma, wato ijma'i na 154, wa ajma'u ala anna man ankara ma akhbarat bihi al-adilla annahu mimma sayakunu fil akhirah, fil yawm al-akhir, annahu kafirun murtad. Malaman duniya sun yi ijma'i cewa duk mutumin da ya yi musun wani abu da dalilai na sunna da Alkur'ani suka ba da labari daga cikin abin da zai kasance a ranar kiyama, duk abin da Alkur'ani da sunna ingantacciya suka ce zai faru ranar kiyama, idan aka samu wani ya ƙaryata ya yi musu, to lalle shi ya kafirta, ya yi ridda. Wannan ijma'i ne. Don haka nan wa ajma'u ala anna at-tahrifa wat-ta'til wal ilhad fi asma'illahi ta'ala wa ayatihi haram. Malaman duniya sun yi ijma'i cewa taharifi da ta'tili da ilhadi a cikin sunayen Allah da ayoyin Allah haramun ne. Da haka wanda ya harrafa wani abu daga cikin sunayen Allah ko sifofin shi ko ayoyin shi, ko ya karkatar da su ko kuma ya yi shishigi a cikin ma'anarsu, to malaman duniya sun yi ijima'i cewa ya aikata haram. ‘Yan Tatsine kuwa Babu irin wulakancin da ba su yi ma Alƙur'ani ba wajen harrafa shi da attala shi da ilhadi. Wa qad yahsulu bi sahibihi ila al-kufr, haƙiƙa yana kai ga mutum, wa qad yasilu bi sahibihi ila al-kufr, haƙiƙa zai iya kai ga mai yin irin waɗannan ayyukan ga kafirci. Ijma'i na 156. Wa ajma'u ala anna Allah ta'ala yunshi'u lil janna khalqan akhar fi ma baqiya ba'da dukhul ahliha. Allah subhanahu ta'ala, an yi ijma'i cewa zai ƙage wasu halitta, wasu halittu, zai ƙage wasu halittu na daban ya shigar da su aljanna bayan duk 'yan aljanna sun gama shiga. Idan aka raga wani wuri, wasu gidaje, Allah zai halittu wasu halittu ya sa su a ciki, da ni'imar shi da rahamar shi. Kuma an yi daidai. Wa ajma'u, ijma'in 157. Wa ajma'u ala anna an-nara yawm al-qiyama ba'da dukhul ahliha fiha yada'u rabbul izzati alaiha rijlahu fayanzawi ba'daha ila ba'din wa taqulu qat qat. Hadisin nan da ya ce Allah subhanahu wata'ala bayan 'yan wuta sun gama shiga wuta, har yau wuta za ta ci gaba da zabura tana neman ƙari, sai Allah ya wato ya aza ƙafar shi bisan ta yaƙin talauyi, ta koma ƙat ƙat, tana ƙat ƙat. To malaman duniya sun yi ijima'i akan wannan magana. Kenan ijima'i ne. Ijima'i na 158. Wa ajma'u ala annal mauta yuzbahu bainal jannati wan nar idza dakhala ahlul janna aljanna wa ahlun nar nara. Malaman duniya sun ijma'i akan hadisin nan da Annabin Rahama ce za a zo da mutuwa, wato da wata sifa. Allah zai zo wata halitta da wata mai sa mata sunan mutuwa. Za a yanka ta tsakanin wuta da aljanna bayan 'yan wuta sun shiga wuta, 'yan aljanna sun shiga aljanna. To wannan hadisin malaman duniya sun ijma'i a kan shi. Za a yanka wata halitta mai suna mutuwa tsakanin aljanna da wuta ranar kiyama. Wato hadisi na ɗari, abin nan, ijma'i na 159. Wa ajma'u ala annal ummata la tajtami'u ala dalala abadan. To malaman duniya sun yi ijma'i cewa al'umma Annabi Muhammad ba ta haɗuwa akan ɓata. Shi ijma'i ne, ijma'i akan ijma'i kenan. Duk abin da malaman duniya suka yi ijma'i akan shi, to malaman duniya sun yi ijma'i cewa ba ɓata ba ne, shari'a ne. Haka Annabin Rahama ya faɗa, al'ummar shi ba za ta yi ijma'i ba akan ɓata. Ba za ta haɗu inda abin da aka ce musulmin duniya sun yi kai ɗai a kan shi, to wannan abin gaskiya ne, ba ɓata ba ne. Al'ummar ma'aiki ba ta haɗuwa bisan ɓata sai bisan gaskiya, ba ta ijima'i, ba ta ittifaƙi sai bisan abin da ba ɓata ba ne. Naka duk abin da cikin musulunci aka ce malaman duniya sun yi kai ɗai a kai, sun haɗu a kan shi, to wannan abun gaskiya ne, ko ɗan tatsi ne ya gane ko bai gane ba, ko ya yarda ko ba yarda ba. Ijma'i na 160. Wa zakara Shaykhu Taqiyuddini fil Fatawa anna aljannata allati dakhalaha abuna Adam alayhi salatu wassalam hiya jannatul khuldi bi ittifaqil a'imma, wa anna man qala bi annaha jannatun fil ardi fa innama huwa qawlun tilqa'i min ahli al bid'i. An samo daga Sheikhul Islam a cikin fatawa ya ce aljanna wadda za mu shiga insha Allah ita ce dai aljanna wadda kakanmu Annabi Adamu ya shiga aka huddo shi. Malaman duniya sun yi ijima'i ita ce jannatul khuldi bittifaqil al'imma, da ijma'in a'immar duniya baki ɗaya. Kuma cewa duk wanda ya ce ainan ne a duniya za a ƙera mana aljanna mu shiga bisa wannan ƙasar ta duniya, To kawai ya faɗi magana ta ce ta ƙirin ƙarya, magana ce ta 'yan bid'a. Ƙasar duniya ma da aka ce za a niƙe ta, idza dukkatil ardu dakkan dakka, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat. Da haka ijma'i na 161, wa ajma'u ala wujubin nasihati lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa la'immatul muslimina wa ammatihim. Malaman duniya sun yi ijma'i akan wajabcin yin nasiha ga Allah da littafin Allah da manzon Allah da shagorori na musulunci. Wannan kalma ta a'imma ya zo ga hadisi da kuma gama garin musulmi. Nasiha, wato idan ka dibi yanda malamai suka fasarta, akwai nasiha wadda ake nuhi da wa'azi, akwai nasiha da ake nuhi da yin gaskiya. Kaga dai ba za ka yi ma Allah wa'azi ba, ba za ka yi ma Alƙur'ani wa'azi ba, ba za ka yi manzon Allah wa'azi ba. Ana nihin su za ka riƙe su da gaskiya ne. Da haka nan, wato wannan kenan. Shehin Malam ya ce wa hadhihi ba'dul ijma'ati ahlus sunna wal jama'a fil i'tiqadat. Wannan wato wani sashe ne na abubuwan da malaman sunna, wato a'imma, suka yi ijma'i a kan shi cikin babin aƙida. Taiwa masu albarka, daga nan za mu taƙaita akan bayani akan abubuwan da malaman duniya suka yi ijma'i a kansa na aƙidu, wanda ijma'i ne duk idan ka saɓa ma guda ɗaya za ka kafirta, wanda kuma wato kusan kishi biyu daga cikin uku, wato ‘yan Tatsine sun saɓa. Za ka gani yanzu nan mun karanto 162, can baya mun karanto 25 daban. To kaga idan ka gama ga 20 ga 60, 80, ga biyu ga biyar, 187 kenan. Abubuwan da malaman duniya suka yi ijima'i akan aƙida. Akwai 'yan ɗariƙu da sauran ire-irensu da dama suna saɓani da malaman sunna cikin wasu daga cikinsu. Ba su san ba cewa ijima'i ne, rashin bincike ya kai su ga jayayya. Da sun sani da ba za su ma yi jayayya ba, ba ra'ayin 'yan Izala ba ne, ra'ayin malaman duniya ne. Da haka musulunci yana da tsari. Akwai abubuwan da ba a saɓa ma. Duk abin da malaman duniya suka yi ijima'i a kan shi ba a saɓa mashi, kai ɗan tatsi ne, kamar yadda muka karanto a baya. To insha Allah daga nan za mu taƙaita, za mu shiga aƙidun 'yan tatsi ne guda 170, guda 70 ko 100, mu karanto su jere. Yanzu 'yan tatsi ne kaza suke yi, wasu kuma kaza suke, wasu sun yi imani da kaza, wasu sun ƙaryata kaza, domin wato ɓatansu ya bayyana da jahilcinsu ya bayyana. Kuma ba kawai mu ne za mu ambata ba, don kar ka ɗauka mun yi musu ƙazafi. La, za mu sanyo maganganunsu da odiyoyinsu da bidiyoyinsu wasu wuraren ku ji ga bakinsu, wato don ku gane tabbas 'yan tatsi ne, jahilai ne, sun yi ma Allah da manzon Allah ƙarya ne.